Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji wasu tsoffin shugabannin ƙananan hukumomin Kano sun musanta goyon bayan Sanata Barau Jibrin. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wasu tsoffin shugabannin ƙananan hukumomi sun musanta cewa sun goyi bayan Sanata Barau Jibrin a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a 2027. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin sanarwa da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Sumaila karo na biyu, Honorable Ibrahim Hamisu, ya fitar. Sanarwar ta bayyana cewa tsoffin shugabanni da suka hada da Kumbotso da Sumaila, Bichi, Taurani, Dala, Gezawa, Dawakin Kudu da Ajingi da Karaye da Gwarzo da Gari da Kabo da Doguwa da kuma Kura, Shanono da Wudil ba su marawa kowa baya ba a hali yanzu. Sanarwar ta ce ya zama wajibi a daina yada cewa sun goyi bayan wani ɗan takara domin hakan na iya haifar da rikici a cikin jam'iyyar. Sanarwar ta kuma ce tsoffin shugabannin za su sanar da matsayinsu a lokacin da ya dace inda jam'iyyar ta kammala tsarinta. Wannan dai ya biyo bayan wata sanarwa da aka rawaito cewa tsohon ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomin Kano kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar ta Kai, Baffa Muhammad, ya shelanta mika wuya ga Sanata Barau. A wani hannu kuma ku ji tsohon ɗalibin kwalejin fasaha ta jihar Kwara da ke Ilorin, Oyelade Habib Olawale, ya rasu bayan rikici da ake zargi ya faru tsakanin ƙungiyoyin asiri da kusa da harabar makarantar a ranar Talata. Gidan rediyo na Sufi FM da ke Ilorin ya rawaito cewa jami'in hulɗa da jama'a na makarantar, Halimat Garba, ta tabbatar da faruwar lamarin. Bayanan farko sun nuna cewa rikicin ya faru ne tsakanin wasu tsoffin ɗalibai da ake zargi suna da alaka da ƙungiyoyin asiri a yankin. Lamarin ya haifar da tarzoma kafin jami'an tsaro makarantar su shawo kan lamarin. Makarantar ta ce an kama wasu da ake zargi a hannu a rikicin kuma an mika su ga hukumomin tsaro domin ci gaba da bincike tare da tabbatar da cewa an dawo da zaman lafiya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.